Ba sa ji a so ki bari ji kalamaina, soyayya ta ni da ke ba saɓawa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Usainin Danko, mawaƙi daga masana'antar Kannywood. Ina farin cikin sanar da masoyana da yau zan sanar da kaina, sannan kuma zan gabatar da waye Usainin Danko. To alhamdulillahi, Usainin Danko haifaffen garin Plateau State ne, wato Jos. An haife ni a layin Sarkin Araf, na yi makaranta na a Township Primary School, na yi secondary school duk a Township. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi Usaini kuma zai fara waƙa. Asali da abin da ya kawo ni gurin mai gidana wato Ibrahim Danko, da wasu za su suna ana Usaini Danko, Usaini Danko, Usaini Danko. To zahirin sunana shine Usaini Abubakar Husaini. Sunan mahaifina Husaini, sunan kakana, ai sunan mahaifina Abubakar, sunan ma kakana Husaini. To na shigo Kano 2009, na zo koyan kiɗa a hannun mai gidana wato Ibrahim Danko. Na sauka a hannun shi, na fara koyan kiɗa. Daga nan dai muna zaune da shi 2011 na fara waƙa. Waƙar da kuma na fara yi ita ce Dawo dawo masoyina dawo, ba za na dawo ba, laifin da na ka zamto yafewa, wallahi na tuba. Ita ce waƙar da na fara yi a duniya, sannan kuma ita ce waƙar da ta fara tashi. Daga nan kuma sai aka taho irin su Basaja, su waye da sauransu. To daga nan dai kuma sai al'amura suka miƙe, da kuma addu'ar iyaye da kuma addu'a ta masoya. To alhamdulillah, gaskiya ne da lokacin da na shigo industry ba wai na shigo fim ba ne ko kuma na shigo wani koyon waƙa ba ne. Zahirin gaskiya abin da ya kawo na zo koyon kiɗa ne a hannun mai gidana Ibrahim Danko. To daga nan abin yake ta tafiya, yake ta tafiya, yake ta tafiya dai har kuma Allah ya yi abincin ba a kiɗan yake ba, abincin a waƙa yake. To ba wai fim ba ne ya kawo ni ko kuma abin nan dai, amma dai yanzu muna cikin yan fim ɗin tsamo tsamo. To gaskiya ni zan iya cewa madubin abin da nake duba dangane da waƙa, ka san wani yana duban wani ya ce a ni ina so in kwaikwayi irin ko salon wane ko kuma salon wane. To gaskiya ni wanda ni nake ma son salonsa, amma ba ɓangaren irin waƙoƙin mu yake yi ba, wato Haruna Uji. Wallahi tun tasowa na ina so in gani ma ina waƙoƙi irin wannan. To sai Allah ya yi zamani ya riga ya canza mu, ko ba irin wannan waƙoƙin nasu za mu yi ba. To sai na faɗo wannan ɓangaren nawa. Amma ni ba wani mawaƙi da zan cewa ina ganin shine allon duba na ko a ɓangaren Hausa. Dan ni lokacin ma gaskiya da na taso ban ma taso ina jin irin waƙoƙin Hausa haka sosai ba. Na dai san irin akwai dai mawaƙan mu dai haka da idan muna yi kuma muna kishin abin dai muna so mu ji mu ma namun suna yi. To daga nan dai zan iya cewa na fara sanin ma akwai kamar su Abubakar Sani, su Adamu Hassan na Gudu, su Sadi Sidi, su Nazifi Asnanic, su Mahmud na Gudu. To gaskiya a lokacin ni ina na kasance ma lokacin ni ne kamar ma ma'abocin jin waƙoƙinsu a cikin abokaina lokacin muna makaranta a bakin Kwararrafa kenan. Idan muka taso daga gurin ai idan muka taso daga makaranta muka zo, to ina zuwa gurin masu irin lokacin ma ba CD, tape ne ake mana. Sai a haɗa mu irin kamar waƙoƙin Abubakar Sani da su Adamu na Gudu, su Sadi, su Mahmud na Gudu da su abin nan Alhaji Aminu Mai Dawayya. Akwai wata waƙar sa Gulma. To ita lokacin idan muka sa ta a Kwararrafa ita muke ji muke ta abubuwan mu dai haka, ana dai nishaɗi haka da sauransu. Amma lokacin ban ma san waye su ɗin ba, kawai sai dai sunan zan tsinta a ce wani, a ce wani, a ce wani, a ce wani. To ni dai wayannan mutane biyar ɗin gaskiya lokacin na kasance ina jin waƙoƙin su, amma waƙoƙin da gaskiya na fi ji waƙoƙin mutanen mu ne na baya, mutanen mu na dauri, kamar su Mamman Shata, su abun nan wanda na fi sauraron waƙoƙinsa kamar Haruna Ujin, sai kuma Garkuwan Ajilu, sai irin su Ɗan Ƙwairo. To dalili kuma abin da ya sa haka, na taso ne na ga mahaifina abin da ya fi ji lokacin baya wuce waƙoƙin wannan mutum uku ne zuwa huɗu. Na farko shine shi ma fans ɗin Haruna Uji ne, sai kuma waƙoƙin Shata, Sai Ɗan Ƙwairo, sai kuma Ajilu. To iya waƙoƙin da babanmu na taso na ji yana ji kenan. To shi yasa ni kuma sai na kafu da wannan soyayyar abin, saboda ni ma kuma ƙaunar da nake mahaifina, sai na ji ni ma kuma idan ina jin ko yanzu na ji waƙoƙin to sai mahaifina ya faɗo min, sai in tuna lokacin rasuwarsa da wa da sauransu dai. To wannan irin waƙoƙin nasu idan ina ji wata haka ko ina cikin motata zan shiga abun nan Google hakan je in zaɓo irin waƙoƙin su Haruna Uji su waye haka, sai ya dinga tuno min da wasu abubuwa haka sosai. To alhamdulillahi gaskiya nasarori suna da yawa, don wasu nasarorin ma ba zan iya faɗa ba, amma alhamdulillahi duk dai wanda ya gani ya san ina cikin nasarar, sannan kuma ya san muna cikin rufin asiri da kuma godiyar Allah. To sai maganar ƙalubale. To ƙalubale kam gaskiya ba ɗan adam ɗin da zai taso ya ce bai riski wani ƙalubale dangane da abin da yake yi ba. Sannan kuma duk abin da ka ɗauke shi sana'a dole za ka tarar da ƙalubale a cikinsa, walau daga cikin 'yan uwanka ko kuma walau daga wani gefenka ko kuma a'a daga wani ɓangaren ko kuma a'a daga duniyar gaba ɗaya. To ana iya samun ƙalubale kamar mu yanzu, kamar mu mawaƙan Hausa haka. Za ka samu 'yan uwanmu mawaƙa ko kuma 'yan uwanmu Hausawa ba sa son irin waƙoƙinmu na Hausawa. Misali an gayyace ni biki, ni aka gayyata, amma da na je zan fara waƙa biki kuma sai ka ji 'yan abun ɗin gurin iyayen amarya ko kuma a wasu ƙawaye sai su zo su ce muku su ba waƙoƙin mu suke so ba, a sa musu waƙoƙin 'yan kudu. To wannan abun gaskiya ni ina jin zafin shi gaskiya sosai, ba kuma ni kaɗai ba ne gaskiya, mawaƙan mu da yawa suna jin zafin irin wannan abun. An gayyace ka waƙa, me yasa ba a ɗauko ɗan kudun ko kuma abun da an zo an ce bikin ba? An gayyace ka ne a matsayinka na Bahaushe ka zo ka yaɗa al'adar Hausa. Ba sa son namu Hausan, kuma Hausar tamu ma, Hausar ma da suke ikirari da ita mu muke ƙara tallata musu ita har ta shiga duniya. Dan yanzu ba inda zan ce ba a jin waƙar Hausa wallahi. Duk duniya ba inda ba a jin waƙar Hausa. To me ya kai? Da a ce ba waƙoƙin ko kuma da a ce ba a Hausan za a ji mu ne? Ba za a saurare mu ba. Hausar tamu dai da ba a santa dole dole dai naku naku ne. Dole sai kuna kishin mu. Muna kuma kishin juna. Amma in ya zama na ba ma kishin juna to mu kuma kuna ƙara sare mana gwiwa ne akan abubuwan da muke zuwa muku da shi. To wannan zan iya cewa shine ƙalubalen da muke fuskanta, ba iya ni kaɗai mawaƙi ba. Mawaƙa da yawa suna fuskantar wannan ƙalubalen. Alhamdulillahi, shawara ga masu tasowa ko kuma in ce masu sha'awar shiga wannan harka tamu ta waƙar Hausa. To abu ne da zan iya cewa na farko dai abubuwa guda uku ne zuwa huɗu. Na farko mutum ya zama mai haƙuri, sannan kuma ka zama mutum na mutane, sannan kuma kar ka ɗauki girman kai na ka ɗaura wa kanka. Abin da ya sa na ce haka, akasari abin da mafiya yawancin mawaƙanmu daga mutum ya samu dama, ya samu damar wulaƙanta mutane kenan, wani kuma ya samu damar iskanci, wani kuma idan Allah ya bashi damar to ba zai amfani da wannan tashi damar ba, sai ya dinga ƙoƙarin yana shigo da wasu abubuwa cikin ta. Da abin da zan gaya mawaƙa masu tasowa, ku sa haƙuri a zuciyarku, sannan kuma duk abin da ka ɗauke shi sana'a ne, wallahi sai Allah ya taimake ka a kansa. Kar ka ɗauke shi a kawai nishaɗi ne, a'a mu ba nishaɗi muka ɗauke shi ba, mun ɗauke shi sana'a ce. To don haka mawaƙa masu tasowa da ku sa juriya, sannan kuma ku sa himma a cikin zuciyarku, sannan kuma ku dinga kare harshenku, sannan kuma ku dinga tsarkake kalaman da za ku faɗa a cikin waƙa. To shine, ba wai wani abu ba ne masoya a yi haƙuri dai, in magana ta yi wa mutane zafi, to da Allah ba wai na yi ta cikin fushi ba ne ko wani abun nan, na faɗi gaskiyar abin da yake zuciyata ne, dan ni ba mutum ba ne mai ɓoye-ɓoye, da abin da mutum ya mun ina fitowa zahiri in gaya masa. Na gode. Tafiya da gwaninka akwai daɗi, maganar ciki za ta fito fili. Ki riƙo da gaske da tsantseni, daga ke ba zan kula kowa ba. To masoya masu bibiyar al'amuranmu, kamar dai yadda aka sani sunana Hussaini Danko. In ka shiga Instagram ɗina haka za ka gani, in ka shiga Facebook ɗina haka za ka gani, in ka shiga Twitter haka za ka gani. To ina kuma albishir ga masoya na da album ɗina da zan sake wannan karar insha Allah, ko kuma ma zan ce ya fita. Masoya za ku iya bibiyarsa, akwai album ɗin Dawo, yanzu kuma na shiga na Kece. Daman na yi niyyar sake su tare, to Allah bai yi ba saboda masoya sun ƙagu a saki waƙoƙin, to sai na fara sakan Dawo ɗin. To amma in Allah ya yarda kuma Kece ɗin ma yana nan Ba tare da daɗewa ba insha Allah. Na gode masoya. Eh, album gaskiya za ku same shi akan YouTube ɗina, sannan kuma za ku same shi akan Audiomack insha Allah idan na saka. Na ma sake su gaskiya yanzu ma haka suna kan Audiomack. Duk mai buƙata zai iya shiga Audiomack, insha Allah zai same su.